Dalilan rikicewan abubuwan nan akwai abubuwa guda biyu. Na farko, an yi wa Allah gatrasa cewan za a iya kafin a karɓa ɗin. Shi kuma Allah yana da wani irin kishi da baya son bawa. Shi ana zo mashi ta hanyar sauke kai ne, ta hanyar tawazu, ta Allah, ta hanyar Allah yi mun ba zan iya ba. Allah la haula wala quwwata illa billah. Ba ni da ƙarfi, ba ni da dabara sai naka. Amma da bawa ya ce shi zai iya, to Allah ya haɗa shi da wahala. To kuma wani wannan bawan ba zai iya masa wannan istighfarin ba. Ban san an fahimce ni ba. Waninsa ba zai masa wannan istighfarin ba, ba zai iya masa wannan komawa ga Allah ba, sai shi wanda ya yi wannan gatrasan da kansa ya koma ga Allah da gaske, ya sauke kai a janibin Allah, ya tuba, ko sun sauke sun tuba, to ƙila Allah ya ji tausayinmu ya ba mu mafita. Ko 1 bisa 10 na ƙoƙari da hukumar da ta gabata da hukumar nan yanzu take yi, gwamnatin yanzu take yi, ko 1 bisa 10 abin da take gwamnatin da ta gabata ba ta yi na tanadan kayan yaƙi da tanadan ƙarfafan jami'an tsaro da sauransu, ko 1 bisa 10 ba ta yi. Amma ba zan iya cewa wani yanayi ne aka fi samun tsaro ba, zan iya wannan mukaranan ba. Kamar yadda kuma har yanzu duk da wannan magana na san cewa watan jami'an tsaro suna iya ƙoƙari. Duk mutumin da ya yadda ya fito ya ba da kansa ya kare ka, kana gida kana bacci, to ba wanda ya maka abin da ya maka. Ya cancanci dukkan girmamawa daga wajenka. Saboda inda za ka gane ya cancanci dukkan girmamawa daga wajenka, ka mai da kanka wajensa, ka mai da kansa wajenka. To a wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wato Allah subhanahu wa ta'ala ba ya son zubar da jini da haƙƙi, ba ya so. Ni ina ji a raina akwai abin da ya faru a ƙasar nan shekara 6 daidai da suka wuce, 2015 Disamba. Wasu mutane suka fito suka tsara hanyar wani jami'in tsaro, ba su da ko bindigan toka, ko bindigan toka ba su da shi. Aka yi ta kashe su, kamar dai ka sami insecticide ka dinga fesa ma kyankyasai. Kila ko sanda ba su da shi. Kafin nan, kafin wannan abin ya faru, kowa a ƙasar nan yana son barka da yanayin tsaron da aka samu a 'yan watannin da suke kafin wannan lokacin. Ana cikin yanayin tsaro mai kyau ƙwarai, ana samun ci gaba ƙwarai a harkar tsaro. To ina ganin ƙila halin da muka samu, sannan mutane da suka yi ta murna, talakawa suka yi ta murna suna jin daɗi. An ce har gawawwaki aka riƙa zuwa ana zara abu mai amfani a jikinsu, ana sace zobensu da agogonsu, ana jin daɗi, ana murna, aka yi ta murna, mutane da yawa suka yi ta murna. Ba zan ce kowa da kowa ba, amma mutane suka yi ta murna. Ka bar maganan aƙidansu, ka kaddara pagans ne, pagans ne marasu addini, ka kaddara masu bautan wuta ne aka yi wa wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne wala taqtulu nafsal lati harrama Allah, an-nafsal lati harrama Allah. Nan wajen itlaq, wacce Allah ya mutunta ita rai, Allah ya mutunta ta. To ni dai a raina, saboda yadda na fahimta daga maganganun malamai da kuma isharat ɗin bayan Allah, Sai ina ganin cewa wannan zubar da jinin da aka yi a wannan lokacin na waɗannan mutanen ba gaira ba dalili, kuma mutanen ƙasa suka yi ta murna. Tun a lokacin na ji cewa ƙila Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu zaman lafiya. Ina zaton wannan fahimta ta ce kamar yadda na ce, zan iya kuskure, kawai tasawur ɗina ne yadda nake kallon abin. Shi ma wannan waɗanda aka yi wa wannan abin ƙila da za a je a ba su haƙuri, a biya magadansu diyyansu, ai kaza, ƙila da Allah ya tausaya mana. Wani babba da ba zan iya faɗi ba, babba cikin bayan Allah, a lokacin da wannan abu ya faru ya kira wani cikin gwamnoni na ƙasar nan, sun yi fiye da awa 1 ko awa 2 suna magana, yana ƙoƙarin ya nuna masa kuskuren wannan matakin, shi kuma yana ƙoƙarin ya nuna ai wannan shine daidai abin da suke so. Sai gashi an zo a Lagos, ba a ma da tabbas an kashe mutanen, in ma an kashe su ɓarnan da suka yi yafi wanda aka yi musu ko EndSARS, aka ƙona gari, aka kashe jami'an tsaro, aka yi robin ɗin police stations, aka ɓalle menene wuraren masu laifi, aka yi a prisons. Amma duk da haka sai ga duniya ta taru cewa har yanzu sai an ba waɗannan mutanen laifi, kuma a lallashi an ba su haƙuri, kuma har yanzu gashi nan lallashin su ake yi wanda duk suka yi wannan abin akan idon duniya. To waɗannan suna da gatan duniya, suna da gatan duniya. Turawa na bayansu, me sunansu, gida kafafen yada labarai na bayansu da sauransu. To amma shi kuma mazlum, shi kuma mazlum a nan karkai maganan wai aƙidansa ko fahimtansa da addini ko kaza, duk kar ka shiga nan, kawai mazlum, mazlum wanda aka cuta. To shi kuma yana da wani gata wajen Allah, yana da wani gata wajen Allah. Shi kuma gatan Allah, shi Allah ya san ta yadda yake kawo shi. Saboda haka gaskiya ina ganin cewa waɗannan abubuwa biyu a ganina suna da gudunmuwa mai ƙarfi ƙwarai a cikin halin da al'umma ta sami kanta. Amma talakawa da gudunmuwanmu mai yawa cikin dukkan abubuwan da ke faru. Ya zama wajibi a kanmu mu tashi mu yi wajibi, mu tashi mu yi wajibi, kowa ya tashi ya yi wajibinsa. Yanzu inda za mu ce a cikin masallacin nan mu da muke zaune, mutum nawa ne suka taɓa tashi cikin dare suna sallah, suna ƙiyamun laili, suna wa Allah kuka su kaɗai a ɗaki kan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo zaman lafiya a ƙasar nan? Kila da ƙyar za ka sami 1 bisa 10, kila da wahala. Mafi yawan mu har yanzu muna zaton abubuwa suna nan kaman komai kwance. In ma za ka yi wa ƙasanka addu'a kila sai an biya ka, sannan kai wa ƙasanka addu'a ta zauna lafiya. To gaskiya muna cikin haɗari mai girma. Kuma kar mu riƙa ganin shi da nisa, wallahi mai yiwuwa ne, mai yiwuwa ne. In ba lutufin Allah da kariyan shi da jin kansa ba,